Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙasar China ta samar da wata ciyawa da za ta maye gurbin nama a faɗin duniya. Sai kawai ka je gona ka shuka ciyawa, ƙarshe kuma ka durƙusa ka girbi nama. Wannan fashi ake kira sungul amama, in ji Larabawa. Har ma dai wani ɗan asalin jihar Kano da a yanzu haka yake can birnin Sin wato China, yake kuma karɓar horo kan wannan noma na nama, ya ce a bana layya za ta zo wa mutanen Kano cikin sauƙi. Yau ne ake bikin ranar shayi ta duniya. Za ku ji yadda wani mai sana'ar sai da shayi ya ce da matasa za su sauke girman kai, su kuma da sun durƙusa sun ɗebi kuɗi maimakon nama. Shin ko matasa 'yan kwalisa 'yan bana bakwai za su sauke girman kai domin ɗora tukunyar shayi a unguwanninsu? Tambayar kenan da muka mika ta ga matasa, kuma za ku ji amsoshinsu. Likitoci sun gargaɗi mata kan illar da ke tattare da shan wata ƙwaya mai sanya ƙiba, inda likitocin suka ce ƙwayar fa masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki ne suke sha, don haka ai hattara. Da yake yau Laraba da Bahaushe kan wani ƙabila ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Duk ranar 21 ga watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ka cokan domin ranar shan shayi ta duniya, ta kuma sadaukar da ita domin dai shan shayi. Taken bikin na bana shine mahimmancin bunƙasa tattalin arziki da kuma ɓangaren lafiya da bunƙasa ci gaban al'umma da sana'ar shayi ke haifarwa da kuma shan shayin. Sai dai wani bincike da filin Inda Ranka ya gabatar ya gano cewar da yawa masu sayar da shayi ba fa 'yan asalin gari ba ne, a'a baƙi ne kan zo waɗanda ba su da kowa suke sauke girman kai su ɗora tukunyar shayi su kuma durƙusa su sai da shayi su ɗebi riba. Amma 'yan asalin kanan dai, wato dai matasa 'yan bana bakwai 'yan kwalisa, har yanzu ba su gano sana'ar sai da shayi da sirrin da ke tattare a cikinta ba. Inda galiban matasan suka bayyana wa Inda Ranka cewar su fa abin mamaki ne wai kare da tallan tsire a gansu a unguwanninsu sun ɗirka tukunyar shayi suna siyarwa. Wakilin Makili Garba Disu shine ya zanta da matasan, inda wasu suka ce za su iya, wasu kuma suka faɗa akasin haka.
Zan iya. Sabida ita sana'a ai sana'a ce. Dan je in yi sata fa, kaga ai gwanda ka tsaya ka yi sana'a shayin. Haba ba wani hawa ne. Sabida dai ai na fi ƙarfin in je in ɗauki na wani, in dai zan riga na riƙe sana'ar ta yanda ya kamata.
Wai sana'a shayi? A gaskiya ban iya ba. Gaskiya yawa ne in shigo area ina wani sai da shayi gaskiya. Akwai yawa a lamarin duk sai a raina ka. Kai wanda dai suke yi dai suna yi, ko wata sana'a akwai rufin asiri, ga sana'o'i nan da yawa, dole sai na zo area sai da shayi. Eh gaskiya ina jin kunya yan area. Kamar mutane dai da muka sani a aminan juna ana tare, amma ina wani sai da shayi a area ba zai ba. Da dai ma a wata area ne zan iya faɗa an ba sai. Eh da wannan ma, amma dai sai da shayi a area ba zai ba.
Abdulhadi Suleiman mai shayi ne a Sharaɗa ya ce da matasan za su sauke girman kai su ɗora tukwanen shayi a unguwarsu, to babu shakka da sun ɗauki riba.
Yau rana ce tamu ta duniya, an ɗauko sana'a ta, an ɗaga darajarta, an nuna ta idon duniya. Sana'ar shayi ba abin da zan ce mata sai dai godiya. An ka ɗauko matasa wanda suke harkar sana'ar shayi, to in ban zo na ɗaya ba zan iya zuwa na biyu, ba zan da haura na uku ba. Tsawon shekara ta 17 ina sana'ar shayi. A ita na yi aure, na gina gida, na mallaki muhalli banda kadarori. Saboda haka sana'ar shayi ba abin da zan ce mata sai dai godiya. Sai kuma kira da zan yi ga matasa 'yan uwana, a daina raina sana'a. Duka sana'ar da ka sani ka ɗauke ta da muhimmanci, ƙanƙantar ta in dai ka ɗauke ta da muhimmanci, to Ubangiji Allah zai duba zuciyarka ne ya sanya mata albarka.
Abdulhadi Suleiman mai shayi kenan a unguwar Sharaɗar kenan Kano. Da ko fatan matasa za a sauke girman kai don ɗora tukunyar shayi don kwasar romo daga raɓasa. To wannan kenan. To a yanda ake bikin ranar shan shayi a faɗin duniya, ita kuwa ƙasar Sin wato China tun ta yi nisa da samar da wata fasaha ta ciyawa, wacce kawai mutum zai sunkuya a gonarsa i noma wannan ciyawa, amma ƙarshe i koma i yanki nama i je ya gasa ya ci da yara abinsa. Sai dai al'umma da dama suna da shakku kan wannan ingancin wannan ciyawa. Sannan kuma waye gwanin yankan, ballantana a zubar da jini, tunda dai a ƙa'ida sai an zubar da jini sannan mutum yake ganin ya ci halak. To amma dai malamai sun bayyana shubuharsu game da wannan ciyawa. To amma dai kuma batun noma shi ma fa abin kallo ne.
Tunda dai hatta abincin da muke ci shi ma shuka shi muke ya fito ya tsiro a ƙarƙashin ƙasa ko mu durƙusa mu ci, kuma yana daga cikin halak. Yanzu haka dai wani matashi ɗan asalin jihar Kano mai suna Yasir Abdullahi Jobe yana can ƙasar Canan yana karɓar horo dangane da wannan sabuwar ciyawa wacce za ta zama nama. Har ma ya mana ƙarin bayani dangane da tarurrukan da ake gabatarwa a can ƙasar Sin ɗin dangane da yadda za a shigo da wannan ciyawa a fara shuka ta, kaga shi kenan kai da dabbobi sai dai ka kalla a talabijin kenan. Ga Jobe.
Shi wannan noma na nama da ake kiransa ya samu ne yana fitowa daga tsirrai wanda ake kira fungi. Ana kiransa naman kaza da Hausa saboda yadda kamanninsa yake da kuma yadda ɗanɗanonsa da kuma daɗinsa yake. Mafi sauƙin nomawa, ana samunta da sauri, tana da laushi ga kuma daɗin ɗanɗano, ana kiranta oyster mushroom. Ita wannan ta fi kowacce common kusan duk duniya in ka je ita aka fi samu, ita aka fi nomawa. Akwai wadda yana da siffar kamar bal kuma shi ne mafi shahara a duniya. Don duk wanda ka tambaya mushroom za ka ga yawanci shi aka fi nomawa a ƙasashe musamman Asiya, Japan. Sannan akwai wanda kuma ake amfani da shi sosai gurin lafiya domin yana taimakawa lafiya sosai.
To ba iya tattaunawar da muka yi da Jobe kenan ba, sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin wata sabuwar gabar da kuma jin me za a zo da shi ne kuma. To wannan kenan. Yanzu kuma sai kotu, inda wata kotun shari'ar musulunci da ke nan Kano ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin talala inda zai dinga koya matasa sana'ar fenti bisa samunsa da laifin fasa shagunan mutane ne musu sibaran na bayye. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da cigaban labarin da ma wani.
Bayan kammala binciken 'yan sanda suka gurfanar da Ali Dahiru mazaunin Waratallawa da ke karamar hukumar Kumbotso a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta 'yan Kaba bisa ƙunshin tuhumar fashi da makami da samar da rauni. Ko bayan karanto masa nan take musanta, shi ko mai gabatar da ƙara ya roƙi a ba su wata rana domin su gabatar da shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta kuma aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Lauyansa ya roƙi kotu ta ba da belinsa, amma mai gabatar da ƙara ya suka. Ana da zargin Aliyu Dahiru da tsoratar da mutanen Gaida yankin Goruba, inda ake zargin ya ƙwace kuɗi har naira 800,000, ya kuma kwaci kwamfuta guda biyu da wayoyin hannu guda takwas da katin waya na 50,000. Kuma ana zargin ya yi wasu mutane raunuka, wato Abubakar Sadiq da Haruna Umar da Adam Umar da kuma Faisal Yusuf, kuma dukkaninsu ana zargin ya sare su da adda. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, aka yi wani matashi wato Abubakar Abdullahi Ɗorayi hukuncin ɗaurin talala bayan samunsa da laifukan shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Bayan da mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa, nan take amsa laifinsa. Sakamakon ya ce yana sana'ar fenti, hakan ya sa kotu ta hore shi da zai dinga koya wa yara guda uku fenti tsawon wata 6 kuma kyauta. Haka kuma a laifi na biyu zai yi wa makaranta ko masallaci fenti kyauta, amma idan suna da kayan aikin da zai je musu fentin.
To an gaida Baka Noma. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. A yau ma dai hukumar ta ce fina-finai da ɗami ta jihar Kano ta sake kwanto kura domin kuwa ta rufe wasu gidajen gala guda takwas da ke faɗin jihar Kano tare da haramta musu aiki na dindindin. Wannan dai wani mataki ne na tabbatar da ana bin dokoki da ƙa'idoji domin tabbatar da tsabtar gidajen wasannin gala, wato dai gidajen nishaɗi. Hukumar dai ta tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Abba Al-Mustapha ta soke lasisin gidajen wasannin guda takwas. Har ma ta zayyano sunayensu kamar haka. Na farko shine Hamdala Entertainment da ke Ungwaggo, sai Lady J Entertainment da ke Sanya Olu, sai Ɗan Hausa Entertainment shi ma dai a Sanya Olu, da kuma Ni'ima Zangero, sai Aryan Entertainment da ke Ibedi Sabon Gari, sai Babban Gida Entertainment da ke Balutus, sai Harshashi Entertainment shi ma dai a Ibedi Sabon Gari, da Mawazobiya da ke Sanya Olu. Har ma jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma Abdullahi Sani Suleiman ya yi ƙarin haske game da wannan gagarumin aiki da suka yi na kulle waɗancan gidaje.
Wayannan gidaje dukansu a hukuma ta haramta musu yin wasanni na dindindin a faɗin jihar Kano, kuma muna godiya ga jami'an tsaro da suke ba mu haɗin kai a kodayaushe dangane da irin waɗannan rahoto da suke kawo mana da al'umma na wasu gidajen wasannin da suke shige makaɗi da rawa, inda hukuma ba za ta yi sakaci da ɗaukan mataki akan irin waɗannan gurare ba domin tabbatar da an yi abubuwa cikin tsari.
To Allah Ubangiji ya sanya matakin gyara ne. To wannan kenan. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama don jin wani rahoto na sakamakon binciken da likitoci suka fitar da ma masana kiwon lafiya da harar magunguna kan wata shi'umar ƙwaya wadda a yanzu mata suke ta gabzarta domin dai gyaran jiki da kuma ƙarin ƙiba, musamman ma 'yan mata. Sai dai wannan ƙwaya likitoci sun ce tana fa ɗauke da matsaloli irin nata, domin kuwa sun ce maganin masu cuta mai karya garkuwar jiki ne suke sha domin dai ta gyara musu jiki su kuma samu ƙiba su fito dumimi. Amma dai mutane masu lafiya ba a yi ta don su yi amfani da ita ba, domin ku daga ƙarshe tana haifar musu da gagarumar matsala, musamman ma abin da ya shafi bugun zuciya da jini da kuma abin da ya shafi hanta da ƙoda har ma da saifa, inda likitoci suka bayyana cewar idan aka ci gaba da gabzarta to akwai fa matsala matuƙa. Wakiliyarmu Fatima Yusuf Ahmad ta tattauna da wata matashiya wacce ta jima tana amfani da wannan ƙwaya, inda wannan matashiya ta bayyana wakiliyar tamu cewar ta so wannan ƙwaya kuma ta sha ta, to amma dai da ƙarshe ta fi bata wahala, domin kuwa ƙibar da ta yi duk inda ta tattaka domin zuwa unguwa to sai ta zauna tana ta haki. Ta kuma bayyana cewar galiban mata, musamman ma 'yan mata, na yin amfani da wannan ƙwaya ne sakamakon ziga da suke samu daga wajen samarinsu, inda samarin galiban suka ce ba sa son tsigi tsula kuɗinka a bola, sun fi son 'yan dima-dima. To gudun a kauce waccan matsala da haka suke shan wannan ƙwaya.
Na fara shan maganin nan dai ina ganin mutane dai haka, za ki ga mutane suna yin ƙiba sosai. Na haɗu da wata sai take nuna min, sai muka je da irin haka, sai take ce min ga irin abin da take sha. Haka dai muka fara, ta siyo ta bani, muka zo muka fara amfani da shi. Zaka sha dai zaka yi ƙiba, jikinka zai yi kyau sosai, amma gaskiya yana da matsala sosai. Yana sa bacci, yana sa kasala, kuma sannan yana sa ciwon zuciya. Ni dai a nawa shawaran ina ganin da 'yan mata da suke sha da 'yan dai haka matan aure suna sha ne saboda su ja ra'ayin mutane.
Dr. Nasir Ahmad Gwarzo wani sanannen likita ne a nan Kano, ya yi ƙarin bayani game da illolin da ke tattare da shan wannan ƙwaya idan ba likita ne ya rubuta ba.
Illolin wannan magungunan ba za su ƙirgu ba. Yana sa cututtuka da yawa. Yana iya kawo ciwon suga, yana iya kawo hawan jini, yana iya kawo ulcer, yana iya kawo matsalar ido wanda ake cewa glaucoma, yana da ragargaje garkuwar jiki wanda kowace ƙwayar cuta za ta iya shiga jikin mutum, shine infection. Sannan kuma yana iya kawo ciwon ƙoda. To waɗannan illoli suna da yawa wanda ba za su ƙirgu ba. Shawara dai shine mutum ya kula da rayuwar shi, ya amfani da magani kamar yadda ya dace. Kada mutum yana da buƙatar magani ya je asibiti ya ga likita, likita ya duba ya rubuta masa maganin da ya dace da shi.
To 'yan magana dai sun ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, har yanzu matashiyar yarinyar nan mai suna Amina Marainiya tana can asibitin Murtala a kwance, inda take neman taimakon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da kuɗi naira 60,000 domin dai a mata gwajin ƙwaƙwalwa. Ta ce sikilar dai ta taɓa jininta, domin kuwa a kullum jini ake ƙara mata yake ƙonewa. Likitoci kuma sun ce sun an gaggauta yin wancan hoto domin ɗaukar mataki na gaba. Wannan yarinya har yanzu tana can a gadon asibitin Murtala a kwance, da haka ta shigo da takardarta tana roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da wannan kuɗi naira 60,000 da ma sauran kuɗin magani da aka rubuta mata ta kasa siye, kasancewar ta marainiya, iyayenta kuma ba su da ƙarfi. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Yahaya Muhammad. Yahaya Muhammad dai wani yaro ne shi ma mai shekaru 7 a duniya, inda yake fama da lalura. Yana kwance shi ma asibitin Rasheed Shekoni da ke Dutsen jihar Jigawa, inda likitoci suka rubuto masa naira 200,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da lafiyarsa a wannan asibiti. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Ummi Dahiru wacce take fama da ciwon idanu, kuma hukuntan asibitin idanu na Makka sun ce sai an ba da naira 1,360,000 domin yi mata gyaran retina. Da fatan bayan Allah za a tara agaza. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum. Ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori. Abrahaman Hamis na Madina da Abrahaman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.